Ai dama na faɗa jiya, na ce muku ƙarya ne. Wanda zai ce zai shigo jami'a har ya zo Kano ya ce ya fito cikin mutum da Katsina, ai ba dan dambe ba ne. Ka taba ganin dan solo ya ci dan dambe?
Eh.
Ai dan solo ne. Bai ma san menene ma damben ba tukuna, sannan inda ya san me damben, ana gaya muku da mutum da ce muku ba zuwa zai ba, ƙarya ne. Ya yau yayi yaudara ne saboda jin tsoro. Amma da ya shigo cikin jami'an nan da har kuma da zai ga wa dan jarida ce ba zai zo ba. Saboda dai kana ganin kamar cewa ai naka da shi goyon bayan ma jihar Katsina yake, saboda jin dan jihar Katsina ne yake goyon bayan dan Sokoto. Wanda Sokoto ba zai yaki ba. Na faɗa na ce da ba zai shigo ba. Abin da sai ga yau na shigo a cikin afasace kenan, saboda na san da cewa ya ji tsoron yaƙi. Mun yi shirin da muka yi, wallahi ba mu taɓa shiri irin wannan ba. Muna jiran ya shigo, na san ba zai zo ba.
To ciyaman, baka ganin cewa shiri yake ya koma yake yi saboda ya san cewa jami'a ga yadda take, kana tunanin ko razana shin da kai ne yasa yake yin?
To wani shiri zai yi? Mutumin da aka gaya masa tun bayan kwana 8 aka yafa ya kuri ya faɗa a YouTube, ya je kuri ya ce zai zo. Kuma yaron nan wanda za a wa ajan na yaron shi ne fa. Shi kanshi yaron ma bai ma shigo gidan nan ba, saboda da ya ga dan Sokoton bai zo ba, saboda yana goyon bayan Katsina, yana goyon bayan dan Sokoto. Daga bakin ƙofa ya fashe da kuka ya koma. Kuma dama na ga masa ce to kai duka da kai da kanka ma zan fara tukunna. Ni na san da cewa ko ba abin da ya bata min rai ni. Kaga na shigo da bacin rai. Na farko, kowa ya san abin da Shagon Mada yayi, kowa ya san abin da Shagon Alabo yayi, kowa ya san abin da Autan Sikido yayi, sannan kowa ya san abin da Bagon Sani Kurna yayi. Amma a yau ya kamata a ce yau ana ajo na Shagon Mada da Autan Sikido da Shagon Alabo, ya kamata a ce 'yan damban kudu akalla ba a sana ba a samu rabi, saboda 'yan mazan jiya ne fa. Su ne fa suka yi aikin da yau damba ya zama da daraja, ya kai da cewa yanzu 'yan damba suna cin amfanin wannan damba. To idan ba a taimake su ba, to za a taimaka? To amma yawanci yaran nasu gabaki ɗaya wani ma yana garin ma ya bar ranar, lokacin ya bar garin, kuma a ce za a taimake su, ya ba a taimakon 'yan mazan jiya abu zai yi. To shi ne abin da ya bata mana. Kuma Bagon Sani Kona gwara Bagon Sani Kona da shi bai da yara da yawa a cikin su, irin su mole mole na su ba su halarci su zo wurin neman da za a taimake su. Dukkan su wanda ya samu jarin da zai sana'arsa ya samu abin da zai wani abu. Ba wanda yanzu a cikin su zai dan bai samu naira 50,000 ko 60,000 ko 80,000, babu. Yanzu wani dan adam da za a yi musu shine zai samu kowa ya je ba gwalabo shayi yake sayarwa, in ya samu wannan ya samu jarin shayi. Mutum suke na so ya aure, aure yake so ya yi, ya ga ya samu wannan ya samu abin da zai aure. To duka ya kamata a taimake su, amma yaran ba su nuna kishin waɗannan ba. To su shigo gidan sun tafi wani bulayen su da wani abin nan. Kaga ai ni abin da bata min rai kenan. Kuma ina roƙon cewa duk wani bakudu da yake Najeriya, in dai kai mai kishin kudu ne, to ya kamata ka taimaki waɗannan yaran, saboda taimakon su zai sa na baya su ma su ga darajar ka. Da haka su ga darajar ka kai dan kallon ma. Amma idan suka tabbatar cewa a ba ku taimaki waɗannan ƴan damban ba da suka gama, a ni ma fa na daina harka ta, ba fa wanda zai taimake ni kawai, da haka ni kuɗi nake nema kawai, in an bani kuɗi kawai in na buga na samu kuɗi, ko ka bani kuɗi in ma aiki. Kuma ka tabbatar kuɗin fa ƙariya zai kuma ka dawo kai ma ka zo wurin wannan jiya. Amma idan aka ce an tallafa a cikin ƙungiyoyi na Najeriya ma ya kamata a ce ko wani ƙungiya da ke Najeriya ce ni ma na ba da naira 10,000, ni na ba da naira 5,000, ni na ba da naira 20,000, ni na ba da naira, kaga wannan alfahari zaka yi. Dan lokacin da waɗannan suke dambe ba wanda ba su buga wa damba ba a Najeriya. Autan Sikido mai yawo ne, Shagon Mada mai yawo ne, Shagon Alabo mai yawo ne, kuma suna tare da yaran su. In ka ba da gudunmuwa, idan ka gyara ƙasa, idan ka gyara condition ɗin, ka taimaka waɗannan manya, to su ma yara za su cewa a wani fa ko ba mutunci, ni ma wata rana ko na bar abun nan za a taimake ni.
Sarki, idan muka dawo baya, za mu ji ka ce ƙungiyar Katsina 'yan solo ne. Mutane za su so su kai musu ƙarin fashin baki akan wannan batu naka.
To bature baya solo? Ƙungiyoyi da yawa yan solo ne, su ma sun sani.
Haka ne.
Kai idan muka solo ai ka mu dogara da solon mu, dan ba muka sa a gaba, mu ne dambe, kuma dan ba muka sa a gaba. Duk abin da zai ci gaba da dambe, yi promoting din dambe shine muke nema. Ya za a gyara dambe, ya za a abin din dambe. Dukkan waɗancan yaran da suke tashin nan a Najeriya gaba ki ɗinsu daga jihar, daga jami'a suka tashi.
Gashi shi mai gidan damben jihar Katsina, wato Tambol Dan Sokoto, ya yi alkawarin zuwa ajan ɗan jarida a yau Asabar a nan damben jihar Katsina wanda Imamu Bashir Ali ta shirya masa. Sai ga shi Dan Sokoto bai zo ba. Ko me kake tunani ya hana shi zuwa?
A ba wani ba ne, tana tsoro, tsoro da kuma cewa bai taimaki yaransa ba. Ya cika baki ne ya ce zai zo jihar Kano, zai kaza a jihar Kano, shi ya isa.
Misali, in na fahimce ka, kamar ya ji tsoron kai masa ragarga ne hana shi zuwa Kano.
Ai ya sani ma, ya sani abin da za a yi kenan. Mu da muke zuwa garin wasu yaƙi, kuma za ka zo garin mu ka ci mu da yaƙi. Da ma ba solo yake ba, da dambe yake yi.
To ce amin kaka.
Wannan dan masa dan solo ne ba.
Ka tara yan dambe za zo a yi dambe ƙwaya ɗaya tafi, ai solo ne mana. Ka tara yan dambe a buga yau, gobe a buga, jibi a buga, gata a buga, shi ne dambe mana. Duka wanda ya tafi kamar ka bar Ingila ne ko ka bar Italy ko ka bar Spain, ka tafi ƙasar Larabawa, ka tafi neman kuɗi. Shi ya ce ƙaramar jami'a ne, haka ya ce ƙaramar jami'a ce. To ƙaramar jami'a ta duk wanda ɗan dambe ya tafi ya je ya zauna, to ai hutu yake ya zo yi, ba dambe ya zo yi ba. In dambe ya zo yi, ya san inda zai tsaya ya dambe. Mu ne za a yi dambe yau, kai dambe gobe, ko yaro ne ka gan shi ka gan shi tabo. Kuma duk ɗan damben da ka gani ƙarfe 5 yana gidan dambe mu a nan jami'a, saboda ya san aikin zai yi. Da haka yan dambe ba su ƙaunar jihar Kano. Duk wani mai neman suna shine zai tsaya idan ba a jihar Kano. Wanda kuma baya neman suna, wanda ya gama daman da haka zai tafi can gefe gefe sai ta cin abincin sa abin nan. Kamar dan dambe ne yanzu, duk dan dambe da ya tashi a jihar Kano yana dambe, ya tashi a jihar Kano, to duk inda ya je sai ya ci abinci, saboda ya saba da wahala.
Gobe Ladi ne ka shirya wa tsofaffin bataliya ɗin nan ajo, Autan Sikido, wannan Shagon Mada da Shagon Alabo da kuma Bahagon Sanin Kurna. Me ya ja hankalinka ka haɗa waɗannan tsofaffin kuraye ajo?
To abu ne ja hankali na, ya kamata a ce a duk shekara ana ɗaukar irin mazajiyan nan, ko a wata ana ɗaukar mazan jiyan wanda suka yi wani abu a taimake su. Idan ana ɗaukar su ana zuwa wanda ya duk wani abu, to gobe wani yaro zai taso ya ce a'a, ni ma bari yi ƙoƙari in yi wannan, dan na san ko da na daina wata rana za a taimake ni. Amma ba wai an ji wanda suka yi cika suka yi kwari suka kwaro da Shagon Ma da shi kaɗai jakar dan masa ya zo ta gidan dambe, gidan dambe yake cika. Kuma duk wani mai ajo ba kuɗe da yake Najeriya gaba ki ɗaya kakaf so yake idan an yi ajin shi Shagon Ma da ya zo da ƙungiyar da abun din Shagon Ma da in ya zo za a samu kuɗin da shi zai samu ya ninka, kuma shi ma ya samu. To yau kuma shi ma ga waɗansu 'yan baya suna tasowa, ya ba za a taimake shi ba? Ai dole za a taimake shi. Idan da muna tuna wannan bayan shi ma sport, abin da ake magana kullum, muna magana sport fa taimakawa ake so. Abin da na gaba in ka yi gama a san ka san ka amfani abin, ba wani lokacin yanzu da yanzu ina tashi ina lokaci da ka ɗauko ₦50,000 ka bani, to gwara bana tashi yanzu ka ɗauko ₦20,000 ka bani, zan ji duk duniya ba wanda nake so irin wannan 20,000 ɗin. Ka taimake ni fiye da baka tsammani. Yanzu akwai babban ɗan kyari zaman da nake yanzu, abin da ya turo ₦40,000 a bawa mutanen nan, ₦40,000. To kaga wannan shi ne cikakken bakude kuma ya taimaka. Ko ba gane ba, tunda ya san waɗannan mazan jiya. To akwai ƙungiyoyi da su, akwai dandali dandali irin Salatu Tankusa, Salatu Magina, duk kudawa ne. Su abin nan Aminu Mai Unguwa, duk kudawa ne. Kuma duk sun san abin da wanda suka, kuma na tabbatar da cewa su ma yanzu za su yi ƙoƙarin yara su samu su aikatar da su ma sun san abin da waɗannan yara suka ci. Ba wai gani ga wane ya ishi wani roƙon Allah. Idan kaga an taimaki wani, wata rana kai ma zaka ce barin ni ma iya ƙoƙari na in samu ni ma in yi ta yanda wata rana za a yi mini.
Misali za ka
To ciyaman, duba da cewa mun ga yadda kake ta ƙoƙari ka taimakawa ainihin wanda suka dambe suka bari a baya. Mun ga cewa ga su nan bila adadin, kuma a hankali kana zaro su kaɗan kaɗan, gashi kuma duniya duk tana ganin wannan ƙoƙari da kake. Duba da cewa ƙungiyoyin Najeriya ga baki ɗaya na dambe, duba da cewa kai ne sarki na masu aikin dambe. To ciyaman, za ku iya ƙoƙarin cewa misali a ce kowace ƙungiya wacce za ku ce za ku iya mata dole ku ce a cikin wa'annan wanda suka ba da gudunmawa a duniya na dambe su lalle lalle su zo su yi wa wa'annan mazan jiyan nan wani ƙoƙari akan wannan ajo da aka shirya musu?
To ai wannan kai ba ga kake faɗa.
Na'am.
A cikin ƙungiyoyi na dambe Najeriya akwai masu kishin dambe.
Na'am.
Akwai kuma wanda su biyan buƙatar su suke nema yanzu yanzu. Ba sa tunanin gobe. Ni dan zan samu kuɗi yau Asabar ko zan samu kuɗi yau Lahadi. Ni ba ruwa da biyan buƙatar gaba. Abin da ya kashe dambe a Najeriya kenan. Kuma za ka ta mana cewa to yanzu shine za su taimaka wanda na gida, wanda ma dan yaro mai tasowa su suke so su taimaka, ina su taimaki wani wanda ya gama wanda ya gama dambe. Ali Zuma ne kadai yana ƙoƙarin cewa ya zai ya taimaka da cewa wata rana shi ma yi bushi iskarsa ya ce zai wa irin su Safiyanu ko ba gane su wannan yana yi. Shi ma kuma bambarewa shi ma in yayi yunkura wata rana ya ce da zai taimaki irin su Mamman su waye, yana yi. Duk wanda kaga ko wannan shi ma yana yi, ba za a ce wai ba sa yi ba. Amma ba irin kuma ba 100% ba ko kuma 50 cikin 100 ka ce 10, a ba ka ba ne. Kuma ni na sani da cewa a Najeriya abin da ya kashe mana, kullum zaka ji mutane sun ce ya kamata ku haɗa kanku a gyara dambe. Kullum ya kamata a haɗa kanku a gyara dambe.
Yawa.
To ba magana haɗa kai a gyara dambe na ko Federation of Nigeria, National Federation, su ne ya kamata su yi haɓasa akan damben gargajiya. Na yi magana shekarar jiya, na ce to ni nan a duk Najeriya ba wanda ke da ɗan dambe irina, dan ni zan ɗauki ɗan dambe Da safe zan fito daga stadium, zan fito daga gida ƙarfe 6, yanzu yan damban na suna yara, yi kaza, gudu kaza, yi kaza nan. Yan an tashi mu zauna mu hira, mu yi somina, mu ɗauki wani abu a ba su ci abinci. To amma da yaro ya zage mana ma kana ta wahala da shi, ya zama cewa ya zama shege, ya ga cewa ai ya samu, to da kai zai fara gaba.
To sarki, da ƙarshe.
Da kai zai fara yaƙi, sai ga ce ai wani malaka ce ai kana neman mai kuɗi.
To me yake kawo wannan, ciyaman?
To abin da ke kawo wannan, rashin federation na Najeriya. Ƙungiyoyin dambe ba ƙarƙashin federation suke ba. Da ƙungiyoyin dambe ƙarƙashin federation, ba wanda zai kafa dambe a Najeriya sai yana da registration da federation, ko federation ta kafa committee, duk wanda zai yi promoter na dambe tare da shugaba, tare da komai da komai. Idan dambe ya cuta a nan wurin, ko ya rashin mutunci, ko rashin da'a, ko rashin abin nan, idan aka zaɓe da wannan laifin, za a bugi, sai za federation za ta ce ƙungiya kaza da take gari kaza za ta announcement cewa a'a, wannan dan dambe kada ya ƙara dambe, an bashi hutun wata ɗaya, sati ɗaya, sati 2. Ka gane? To abin zai zo ya daraja, saboda in san za a bashi wannan suspension ɗin na sati ɗaya, sati 2, to kaga ai ba zai kiyaye. Sannan kuma idan mai gidan dambe ya bari aka zo aka yi, aka bashi dama ya zo yi wannan abu na ɗin, federation na Najeriya ita za ta yi waya, akwai chairman na association na state, za ta ci to dambe, gidan dambe kaza a rufe shi da sunan federation na Najeriya gaba ƙarƙashin ministan wasanni. Dole amma tara saboda ta faɗa cewa ka bin doka, dole zaka kiyaye. Amma yanzu kara zuba ake zube barkatai. Ni ma yanzu na ga dama je, yan na ga dama ba ne ya ce musu ba je ka buɗe gidan dambe a kwanan gafan.
To ciyaman, ai duba da cewa
Sai ka ga dama kuma sai ka je ka buɗe gidan dambe a Tafa. Ya ga dama ka je, ni ga dama ka je ba ko ba rijista ba komai.
To amma ga kuna da ƙungiya, ciyaman, kuma ƙungiyar ku da kuke da suna ji kuna da national chairman, kuna da dai mukamai ga sunan da yawa misali. To ya wannan abin yake?
To ƙungiyar tamu, ka gaya mun wanda ake yin doka ya dora, ka gaya mun wanda ke discipline din yan dambe. A gaban ku dan an yi discipline din yan dambe, sun yi laifi, an ba ɗauki sanda an buge su da ita, wasu ma neman su suke yi. Ina gaya maka abin da baka sani ba, duk idan ba federation na Najeriya ƙarƙashin ministan wasanni aka yi wannan ba, kowanne mai son kansa ne. Da yadda za a yanzu, ina da dama yanzu a nan jihar Kano zan samu kaga na farko yaran da suke dambe, akwai yara matasa, idan ba matashi babu dambe. Muna da damar da za mu kama gida mu aji ɗan wasa player mutum 20 da sunan gidan damben jihar Kano. Na farko, wanda za su je makaranta, muna iya sa su a makaranta. Na biyu, wanda muna da 'yan kasuwa wanda suke abin nan, wani muna son ka riƙe wani ka dinga bashi kaya, zai dinga talla. Da safe abin da muke amfani, mu zo ya zo training. Idan ya zo training, ya motsa jikinsa, ya motsa jikinsa, da safe ya tafi kasuwa. Wanda zai je makaranta, muna da wuta nan gidan damben jami'a ce, da dare za mu iya kunna wuta mu training da safe, da dare ya zo ya training, da yamma ga alkacin wasa. In amun tashi yin ajo, za mu yi ajo a wannan yaron, ya kamata a mai ajo, a taimake shi a sati a cikin ɗan club ne, dan an masa zai ƙara jari. Da haka ga yana nan yana abu da nisa. To amma idan ya kuma bai isa, idan ya zama mutum, ya zama dan damba cikakke a duniya, kaga idan jihar Katsina ta neme shi ko Abuja ta neme shi, bai sai ya kama hanya ya tafi ba. Ko ya tafi, za mu yi federation magana, wannan dan wasan mu ne, player din mu ne, ba mu yadda ya je wani wuri. In ko ya je ya yi wasa a wani wurin, za mu yi bandin sai dai daina wasa. To amma yanzu za mu gama wannan renon, mu gama samun mai sana'a, mu gama training ɗinsa, sannan mu gama sa shi a makaranta ya ilimi. To rana ɗaya in ya ga dama sai ya ce ai wanda ya ji ya suka ya ce ai kai din banza, ai amfani ake da kai. Ba a tunanin cewa fa renon da aka masa ya zama mutum, ya zama wannan abu nan din, har ya kai wannan matsayin, sai ga shi gobe ya ga shi ya ma daina zuwa Kano din, ko ya tafi wani wurin. Ya za ka yi? Ba federation, wani ƙungiya zai karɓe shi. To amma ni na sai ina da club nawa na dambe a nan jihar Kano, ina da kamar mutum 30 ko 50. Idan na Sokoto ya ga dama zai ce a dan liti ba ni Allah muna wannan yaron zai zo ya dambe, nawa zaka bashi? Zai zo ya sati ɗaya, ka ɗauko naira 50,000, lafin ɗinsa ya kamata ka bashi kaza. To club yana da naira, yana da 20,000, shi yana da naira 30,000. Ya je ya buga dambe na sati ya dawo. Ni ma idan yana son dan Sokoto yana da club ɗinsa a can wurin, ni ma zan iya zuwa in ce ina son ɗan wasan ka, za mu yi mata da kai, ga abin da zan baka. To shi zai gyara damba da zai ga cewa to an ɗauko discipline da yara. Yara an ɗauko discipline su, sai ga ɗan makaranta ma yana makarantar ma dan ya san da za a taimake shi, za a biya masa school fees, za a biya masa kuɗin makaranta, za a ɗora shi akan sana'a da zai in ya gama damban, ya ga yayi graduate, ya ƙarfinsa ya ƙare, dama ya iya sana'a, mun koya masa sana'a kuma yana da ilimin sa, sai ya je ya sana'arsa.
Ciyama, akwai
Kaga an taimaki damban a Najeriya gabaki ɗaya.
Akwai wani makogoro a lauje, ciyaman. Kamar yadda kuke ta ƙoƙarin hakan ta faru, za ku ga cewa ciyaman, dan dambe yana ta kuna ta ƙoƙari a kansa, ya abin nan daga yayi zama za ka ga yayi ubangida, wani zubin ma In an neme shi zaka ji an ce sai dai a je a samu ubangidansa.
To ai abin da nake gaya maka cewa idan akwai Nigerian Federation, kafin ma mu fara rainan shi, kowa ya san yana da lasin auren mu. Kai ƙungiyar damban ma da ka bar shi ya je damba a gidanka, ya faɗa da mu ya je gidanka ya damban ka, Federation na Najeriya ta rufe gidan. Kaga baka ga bai sama bai sama ya je ba, saboda ya san da cewa za a ɗauki doka mai ƙarfi a kansa. Amma in kan babu wannan dama, dole da ubangida zai zuga shi, ubangida zai ce masa bai kaza. Saboda me yasa babu? Ba a gyara kasan ba, ba a gyara kasan ba. Yanzu dan kallo ne a Najeriya yanzu, dan kallo ne a Najeriya yanzu zai ga cewa a ni ma da kaina, a ni dan jihar Kano ne, ni ba kude ne, ina so club din jihar Kano ya siyo wancan yaron, ya siyo wancan yaron, ya ki siyan sa, ya ki riƙe shi, ya ki bai sana'a. Ko ba gane ba? To ya ce to ni ma ina so yanzu wani, to da Allah ni wannan club din a sa shi ya dinga training a cikin wannan club din, amma dan wasa na ne. Lokacin da zai kyau, club din zai dinga neman masa cewa lallawa da ka sai mana dan wasan nan mana. Ka ce a'a, to kaza za ku bani, ko kuma duk kaza in yi wasa kaza ina da fasantin kaza. Eh, yanzu ƙasar irin ƙasar Senegal da kake ganin ake wannan wasan dan ba su da wannan ɗinsa, kowanne da club ɗinsa, ya dan yake zaka samu ne, zaka yi dan miliyan 80, miliyan 120, miliyan. Saboda me yasa baka isa ka zo ka yi wasa ba, ka yi indiscipline, ko ka yi rashin da'a, ko kuma ka ce ka zagi wani shugaba, ko ka zagi wani abu nan ɗinka da doka da oda? Saboda ka san da cewa idan aka yi banning ɗinka a ƙasa, an ce an yi banning ɗinka, ba kai ba za ka yi wasa ba, me za ka yi? Dama shi ne ka iya.